Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi lakabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani masu garkuwa da mutane ne. Mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Ja'in a nan Kano akan cewa ranar 24 ga watan 8 na wannan shekara ta 2021 an yi garkuwa da ɗansa mai suna Muhammad Aminu, ɗan kimanin shekaru 3 da rabi, wanda aka kira shi aka nemi sai ya ba da kuɗin wato fansa naira miliyan 10. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, ya da dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin OC Anti-Kidnapping SP Shehu Dahiru, tare da ba su umarnin duk inda wannan ɓata gari suke a kamo su kuma a tabbatar an wato kuɓutar da wannan yaro. Wannan 'yan sanda suka shiga aiki ba dare ba rana, alhamdulillahi tsawon kwanaki 3 wanda suka riƙe wannan yaron ana ciniki tun daga miliyan 10 har aka dawo 600,000. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara, wato aka kuɓutar da yaron da suka yi garkuwa da shi, aka kuma kai shi asibiti aka duba lafiyarsa, wanda yanzu haka ya samu sauƙi. Sannan su kuma da suka yi wannan garkuwa gashi wato sun zo hannu. To ga dai mahaifin, za ku ji daga bakinsa me ya faru. To malam, me ya faru ne?
Assalamu alaikum. An yi kidnapping ɗin yaro na ranar 24 ga wata. An ce in kawo kuɗin fansa naira miliyan 10, muka dinga ciniki da su har muka dawo naira 600,000.
Na'am.
To cikin yadda Ubangiji, report da muka yi ma 'yan sanda suna ta ƙoƙari dai bakin iyayen su har Allah ya sa suka kama yaron nan ranar Friday, zai zamanto ranar 30 ga wata kenan. To Allah ya sa da suka kama wannan sai suka sako min yaro na ba tare da an karɓi kuɗin fansa ba.
To yanzu ya kake ji da kaga yaron ka ya dawo cikin ƙoshin lafiya?
Ina jin daɗi sosai, na yi farin ciki kuma na yi jin daɗi abin da 'yan sanda suka ba mu gudunmawa na kuɓutar da yaron nan cikin ƙoshin lafiya ba kuma tare da an karɓi min kuɗi na ko da sisin kwabo ba.
To alhamdulillahi, yaron nan da ya gashi Muhammad Aminu wanda aka yi garkuwa da shi, Allah wato ya yi ikonsa aka kama waɗanda suka aikata wannan aika-aika kuma gashi an kuɓutar da shi. Ya sunanka? Da ƙarfi. Na'am?
Muhammad.
To me aka yi maka?
Ɗauka na ai.
Ɗaukar ka aka yi? Wa ya ɗauke ka? Za ka iya nuna min shi? To maza taso, sako maza a sako da shi. Ya je da kansa ya nuna min wanda ya ɗauke shi. Zo ka nuna min shi. Wane ne ya ɗauke ka? Wannan ne? Ka san shi dama? Ya sunan shi?
Antin Baba.
Ɗan gidan Antin Baba? To maza je ka zauna, Muhammadu, je ka zauna, Allah ya raya. To kai, ku tashi tsaye. Me sunanka?
Sunana Ashir Yakubu.
Na'am?
Ashir Yakubu.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Kano Ja'in.
Kano Ja'in ko?
Shago 9.
Shago 9. Ga ka a hannun 'yan sanda, me kuka yi?
Kidnapping.
To ba mu labarin yadda kuka yi.
Wata rana na dawo daga shago, na zo gida, sai shi Abdullahi yake ce ma akwai magana da za mu yi da shi, sai na ce mai to. Na je gidan wani ana ce mai Kamala, kanan baban yaron ne, na je ina kallo a TV, sai ya je kira ni ya ce mai in zo mu yi shawara. Da daddare na zo na zauna, sai yake ce man magana ce za mu yi, na ce to ina jin su. Ya ɗan jima bai bani labarin ba, daga baya sai yake ce mai shi Abdullahi.
Shi wa kenan? Yana ina?
Gashi nan.
To, kai ne Abdullahi?
Ni ne Abdullahi.
To ina jin ka.
Sai na dawo sai yake nike tambayar sa, ka bani labarin da kake cewa za ka ban ma. Sai yake cewa aiki ne za mu yi. Na ce aiki? Ya ce min eh, wannan aiki? Nake ce mar, yake ce man, nake ce mar wannan aiki? Sai yake ce man aiki ne da hatsari fa, zan iya? Na ce faɗi mana. Ya ce da hatsari fa. Na ce mai faɗi mana. Sai ya ce man kidnapping.
Shi ya faɗi Abdullahi?
Eh, ya ce kidnapping. Ya ce kidnapping? Ya ce man eh. Sai na ce mai to ɗan wa za a ɗauka? Sai yake ce man ɗan gidan wani Alhaji Baban Gida, yar gidan wani Alhaji Baban Gida, wata mace. To mun je, ni kuma yi man kwatancen gidan, dama ban san ta ba, ban san gidan ba. Ya ta yi man kwatance, ya ta yi man kwatance, ban san gidan ba.
Sai in ya ce man in je gidan in yi duba mai yarinya, in na ga ta in kira shi a waya ya zo mu je a ɗauko ta. Ni kuma kawai in na tashi da safe sai na tafiya ta shago. Sai bayan kwana 3 da ya ga wancan ɗin ya ƙi yiwuwa bana zuwa, sai ya dawo ya ce min mu dawo gida kawai za mu ɗauki cikin yaran yayyansa. Sai nake cewa suwa kenan? Sai yake ce ma yan gidan Alhaji ga su nan da Usman da Abubakar, ƙananan yara ne ba su san komai ba. Sai nake ce mar ni fa gaskiya ina jin tsoro yaya, saboda gaskiya kaga abin da mu taɓa yi ba. Sai yake ce ma a'a ba matsala, ai daga an yi ɗaya ba za a ƙara yi ba. Sai na ce mai to. Kullum in za a yi sallar magariba shi wancan yaron Muhammad tare muke zuwa masallaci da shi.
Wanda kuka ɗauka?
Eh, yana riƙe min hannu.
To a ƙarshe aka yi?
To a ƙarshe dai yaron sai ya zo gidanmu wata rana da 'yan bindiga, sai yana wasa da yamma wajen ƙarfe 5.
Wace irin bindiga?
'Yan bindiga wasan yara.
To.
Yawwa, yana wasa da ita, sai shi wannan yake min magana da ido. Na zo sai nake cewa me ya faru? Sai yake cewa ga yaron nan ya zo fa. Sai nake ce mai to. Yana ganin yaron ya shiga, saboda cikin gida akwai mutane, sai ya ƙi yin magana. Yana ganin yaron ya fita sai ya bi shi baya da makulli, makullin inda yake kwana. To inda yake kwana ɗin irin kango ne haka, akwai ɗakuna uku a ciki. Yana zuwa sai ya kira yaron, dama yaron ya riga ya san shi, kawai sai ya bi shi. Yana bin shi sai ya je saka shi cikin ɗakin tsakiya cikin ɗakuna uku da yake kwana. Da ya saka shi a ciki, sai daga baya sai ya zo yake gaya ma ai yaron ya riga abin nan shi. Na ce ma ina ganin ma san da ka abin nan ka ɗauke shi.
Ina jin ka da ƙarfi.
Da ya ɗauke shi da yamma da daddare can mutane dai sun gama zillumin ana neman yaron, kowa hankalin kowa ya tashi. Can dare ya yi wajen ƙarfe 10 da ya ta wuce gaskiya, ya dai 11 ko 12.
A taƙaice.
Eh, sai ya kira waya, ya kira yayan shi Alhaji Aminu, baban gida kenan, Aminci Break. Ya kira shi ta lambarsa.
Nawa kuka nema?
Sai yake ce mar miliyan 10.
To daga nan fa?
Sai aka dawo miliyan 8 yana faɗa ma.
To ya aka kamo ka? Wa aka fara kama a cikin ku?
Shi aka fara kama saboda da layin sai waya. Da aka kamo sa aka zona.
Ku nawa ne kuka shirya wannan garkuwa?
Daga ni sai shi ne.
To, me sunanka?
Sunana Abdullahi Muktar.
Da ƙarfi na?
Sunana Abdullahi Muktar.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Sa wannan ja'in layin shago 9.
To ga ka a gurin 'yan sanda, laifin me kai?
Laifin ɗaukar yaro akai.
Ya kuke da yaron?
Yaron ɗana ne.
To me kuka yi?
Kidnappers.
Eh, me kuka yi masa?
Aje shi kawai muka yi.
A ina?
A ɗakin wannan ya aje shi, shi wannan ne ya ɗauke shi.
A ɗakin wa aka ajiye shi kai?
Ɗakinsa. Daga ƙarshe ranar Juma'a radda za a sako yaron, da ya ji ana bincike a gida 'yan sanda sun zo, shine ya ce a kai sa can ɗaki na. To daga yamma tana yi kuma bayan an kama shi.
Kwanan sa nawa a ɗakin ka?
Ko kwana bai ba, ya dai kwana biyu uku a ɗakin.
Kai kuma kwanan sa nawa a ɗakin ka? Ya kwana a ɗakin ka?
Bai kwana a ɗakin, mu biyu ne ma muke kwana a ɗakin.
A wani ɗakin ya kwana?
A ɗakin wannan yaron ya kwana.
Kwanan sa nawa?
Kwanan sa 3 a ɗakin Ashiru.
To kai kaji Ashiru ya ce a ɗakin ka kwana 3 ko?
Wallahi gaskiya nake faɗa masa.
To ina jin ku, a wurin wa aka sami yaron a cikin ku?
A wajen wannan aka sami yaron.
A gurin wa aka same shi?
Kawai sun same shi ne daga baya, ni yau kwana na.
A ɗakin wa aka same shi?
Ba a kama shi a ɗaki na ba, yaron gida muka dawo da ni, na dawo da shi har gida.
Ok, to ina jin ka kai.
Wani? A ni da layi na aka yi amfani, ina masallaci na zo sallah magariba, na zo na yi sallah sai suka kawo suka ce suna nema na, na ce to shi kenan na zo.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji dai sun faɗa da bakin su, yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf. Da zarar an kammala bincike, wato za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan laifi da suka yi. Muna godiya ga al'umma da suka taimaka mana wurin kama waɗannan. To alhamdulillah, mun gode Allah da suka zo hannu, kuma Allah ya kiyaye gaba. Saboda haka al'umma ana kula sosai, musamman mutanen da suke kusa da mu. Mafi yawanci irin wannan garkuwa da mutane sai an haɗa baki da wani naka ko na kusa da kai ko wani abokin kasuwanci ko abokin mu'amala ake kaiwa ga nasara. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu.